A tsakankaninmu kila akwai kuskuren gani, kamar wasu suna ganin kamar mukami da matsayi, har ma wani in dai yana da matsayi, in an ce shi ne abu kaza a harkan, to sai a harka da shi. In an ce ba ya da wannan matsayin, to ya bar harkan ke. Sai mu ce ko zamanin annabawa akwai irinka, a zamanin sahabbai akwai sahabbai irinka, wanda in suna da mukami to ya yi daidai. In utu min haradu wa in lam yutu min ha idahum yaskhatun. Akwai wanda in an ba su sun yarda musulunci yayi daidai saboda ya ba su matsayi, amma matukan bai ba su matsayi ba, to su ba addini suke ba. To ba addini kenan ba. Addini ana yi don Allah ne, ka gane da wannan. Ba ana ci ne don a ce kai ne wani ba. In ya so ya zama kai ba a ma san ka ba ma, in ce ko Allah ya san ka, ya san kuma abin da ya kake, to ka yi don Allah ne, ka yi abinka don Allah, sawa'un an baka amana ko ba a baka amana. Amma in an baka amana, sawa'un ma amanan nan an ce kai ne malamin makaranta, ko kai ne ma'aji, ko kai ne kaza, to amana aka baka, ƙarin responsibility ne. Saboda haka ɗawainiyanka ya fi ƙarfi. In baka riƙa ba kuma akwai tambayo gobe kiyama. Ya kamata ka ga wannan ɗawainiyan a matsayin abin tsoro ne, ba abin kai murna ba ne, abin ka ji tsoro ne, tunda yaya ya wannan amana kai ahalinta ne ko ba ahalinta ba ne. Har kuma da faɗin cewa ainihin idan mutum ya wuce gaban mutane yana ganin akwai wani wanda ya fi shi a bayansa, ya ci amanan Allah da manzansa da muminai. Saboda haka daidai gwargwado za ka yi ne in amanan kana ganin kai ne aula da ita za ka riƙa. Amma in kana ganin wani ya ma fi ka cancanta da ita, ya kamata ka ce a bawa ne, ba kai ka ce ala dole ko dai ni ke riƙe da amanan nan ko a fasa. To akwai wannan mushkilun. Hatta kaga wannan ga mutum yana harka amma bai san ma'anar harkan ba. Wani ya ɗauka ana business, ana neman matsayi ne da abin sawa a aljihu. To ana addini ne na neman samun mafita a wajen Allah gobe kiyama. To mafitan nan in ka ba da gudunmuwanka, sawa'un an gani ko ba a gani ba, Allah ya sani. Akwai masu ba da gudunmuwoyi da yawan gaske ga addini har su kai manya-manyan martabobi, amma ba wanda ya san da su. Ina ba su bayanin ki cewa wannan na ji ana labarin wani bawan Allah a birnin Kum. Ina ban san ko wasu shekaru ba ne, amma ina tsammanin shekarun baya ne, kila ya kai ko 200 ko kuma ya fi, ban sani ba ne. An yi wani ayatollah fitacce marja'i, akwai manyan maraji'ai suna girmama shi. To sai ya rashin lafiya. A rashin lafiyan sai aka nuna masa a mafarki ya je wajen wane ne ya masa addu'a don ya warke. Wane na unguwa kaza. Da ya shafa ya je yana neman wannan mutumin, sai aka samu wani mutum ne mai sai da naman miya. To ko da ya je kama kama ya gano gidansa, ya je ko ya gaishe shi, ya ce to an ce min ne fa in zo wajen ka in sami magani, kai man addu'a. To sai mutumin ya shiga kuka, shi ma yana rashin lafiya. Ya ce shi bai so ya zama an san shi ba, amma dai haka Allah ya kaddara. To ya masa addu'a, ayatollah ya warke shi kuma, amma bayan kwana 3 sai ya rasu. To shi ayatollah din ya mishi sallah, kuma maraji'ai na kum manya-manyan malamai aka fito dubu dubatan dubbai aka yi masa sallah. To nan aka san martaban wannan wani wali ne cikin waliyoyin Allah, amma naman miya yake sayarwa. Mutane ba su san shi ba, amma Allah ya san shi. Bai so nuna shi ba sai gab da rasuwansa, sannan mutane suka san shi akwai wani wali a nan. Kaga yana da daraja wajen Allah, amma mutane abin da suka san shi mutumin kirki ne, da dan dai yana yin aikinsa na hannu, yana ciyar da kansa da iyalinsa, kuma yana taimakon mutane daidai gwargwado, ba su san darajarsa ba. To amma aka taso gobe kiyama yana da wannan daraja. Kuma wannan ma kwanaki na gana ana nuna wani, yan kwanakin ne ba daɗewa ma, ana nuna wani kabarin wani mutum wanda mutane suna ta zuwa suna addu'o'i. Suka ce shi mutum bai iya rubutu da karatu ba sam. Suna sunansa ko menene, akwai dai Karbala'i a cikin sunansa, wanda yake shi bai iya rubuta ko sunansa ba, amma sai ya zama irin su dogayen addu'o'i ɗin nan, irin su du'a'ul iftita, jaushin da nudba da kaya yake yin su. Kuma har yana maraji yana girmama shi, har kuma yanzu kaga mutane na zuwa kabarinsa su yi addu'a su sami ijaba nan da.
Matsayinka kai ka damu da cewa ya kake a wajen Allah, ba menene kake a nan duniya ba. Ba ana yi ne domin a sami mukami ba, a ce kai ne wani, a yabe ka, a yi maka waƙa ko a buga maka ganga, a ce maka kai ne jika mujaddadi ta wajen matarsa. Ainihin ya zama kana bin mujaddadi din ko ba ba kana tafarkin mujaddadi shine aula, ba gangunan da ake buga maka ba, kuma ainihin a ce kai ne kake da mukami kaza shine daraja. Daraja a wajen Allah, inna akramakum indallahi, shine ba wane ne yafi dukiya ba, waye wa yake da mukami. Saboda haka ko mu ma a yamu yamu tana iya a sami irin wannan, kaga ana ta rage-ragen mukami, wani hawa ne na fuci in ba shine kaza ba sai dai a wargaza harkan. Akwai wasu wanda suka yi tawaye haka da suka bi suka ce to tun da yake dai wai wani mai hikiman su ne yake ba da misali, ya ce misali wai kai ne da yayanka ko ka gaji gidan ubanku, to wai sai yayan naka ya fitar da kai gida, to wai yanzu tun da kai baka a gida, matukan kai kana nan yayanka ne a gidan, kai baka a gidan ubanku, to ba gara a wargaza gidan ba kowa ya rasa. Wai shi an kore shi a harka ba shi ko ya fita ba, wai yanzu a wargaza harkan a neme ta a rasa, saboda ya ɗauka in shi ana yi da shi ne harka kenan, in ko ba a yi da shi ba harka kenan ba. To harka ainihin kana ba da gudunmuwanka ne wajen tabbatan addini saboda Allah, kuma ladanka yana wurin Allah, ba riƙe mukami ba ne. Hatta baka riƙe mukamin kuma in kana da mukami wajen Allah fa lillahi alhamdu. In kuwa aka ce kai ne wani, ya zama gobe kiyama ba kai ne wannan din ba, to ai ko al'amari ya lalace. Kun san dai tarihin addini nan, kun san waɗanda suka aka ɗauke su aka ɗigiririta. Shi yasa ma yanzu aka ce a'a, waɗannan mutanen da aka ɗigiririta da aka ce musu addini ba su ne annabi ya ce abi ba. Yanzu za ka an shiga faɗa, shine zagin sabon da ake cewa mana. Mu muna cewa ga wanda annabi ya ce abi ne, su ko suna cewa suna koshi, to kana din ba za a bi wani ba, ce oh ko ma ka bi wani ne, amma baka da hujja daga wajen annabi cewa shi annabi ya ce kai, amma bi shi in ka ga dama ruwanka. Albashi in ka je gobe kiyama kuma ka yi argument, ka ce ya rabbi na sa annabi ka bai ci abin shi ba, amma da na duba sai na ga shi ke da mulki, kuma na ga ni mai mulki zan bi. Albashi Allah ya maka tanajin ya kai ka aljannan da ya tanaji dumbin masu mulki, ba shi kenan ba. To kar ya zama muna batun wasu sun jahilce mu, ya zama mu ma kanmu mun jahilci kawo kanmu. Mu gane da wannan menene makasudin wannan tunatarwa. Shi ƙungiya ce muka kafa wanda ake mata rijista da mambobi da structure. Amsa a'a. In ka ji an ce mutum yana harka islamiyya, yana nufin a zuciyarsa ya da abin kuma yana ba da gudunmuwansa daidai gwargwado, shine yake harka da in abin da yake bayarwa a duk inda yake, a in mahallin duk da ya sami kansa, yana ba da tasa gudunmuwa daidai gwargwado, to shine harka. Amma ba ƙungiya ba ce, ballantana ka ce ina ake rijista ka je ka sa sunan ka kai ba. In dai harka yadda da harka din kuma ana yi da kai, shi kenan fa lillahi alhamdu. Yanzu da yawan mutane alhamdulillah, saboda ainihin hanyoyin sadarwa da suka yaɗu, yana da sauƙi mutane su ji abin da aka gaggaya musu ba gaskiya ba ne, har kuma su ji me ake cewa, har ma su gano cewa oho gaskiya ake ta ƙoƙarin kar mu ji, to mun ji. To kuma suka fara comment ainihin sai kaga mutane sun fara tunanin to da abin da suke gudu ya faru. To amma dai ba zan zauna ba sai na yi mana albishir, kamar yadda nake cewa lallai tsoron mahukumta da tsoron magabta, musamman ma waɗanda suka assasa ƙasa ɗin, wanda suke hange daga nesa, wanda tsoron su ya fi yawa, su ne kullum suke kutun-kutun. CIA ne, Mossad ne, MI5 ne, waye, ana nan ana ta mitin, ana hangen tofa an sami daula, ana dumimiyan arziki, amma fa ga harka fa na ɗagowa. In aka ƙyale wallahi wannan harkan za su koma da ƙasan irin abin da suka gada daga kakanninsu ne. In ko suka fito da musulunci ya fito aka gan shi da sifan shi kyakkyawa, to gaskiyar magana sauran jama'a za su bi su, sauran da ke ba musulmi ba za su bi su, za su zama musulmi su. To shine abin gudu. Yanzu ya za a yi ne a ɓata kamannin abin, a Kamar ya zama cewa yanzu a yamutsa shi ya zama ba ba. To shine suka yi ta ƙoƙarin yamutsawan, suka yi, suka yi, suka yi, suka ga duk ya ƙi yamutsuwa. Lokacin suka ɗauki mataki sai ya zama mai kyau. To yanzu suna tunanin to a sa ƙarfi mana a murƙushe da ƙarfin tsiya. To shi kenan, shi ma dai tunanin ku kenan, ku ba da ƙoƙari, sai mu ce ku ba da ƙoƙari. Kowa yana aiki domin makoman da za shi. Amma tabbaci hakikan alamun da muke gani, ainihin inda direction ya nuna, ya nuna ba da jimawa ba, insha Allahul azim, addinin nan zai tabbata tara. Kuma a wannan ƙasa sai addini ya zo shi ke iko, kuma ainihin su musulmi su fata da sifan addinin, sannan kuma ƙofa ta buɗe waɗanda suke ba musulmi su masu shigo. To kuma idan mutum ya ce shi ba haka ba ne, yana ƙoƙarin ya ce ba zai yiwu ba, to kar ya ɗauka in ya hana sai ya hannu, sai Allah ya taɗa wasu ya yi ba da su ba. Wannan kuma shi nake gaya ma 'yan harka sau a wurin cewa kar ku ɗauka cewa ku da kuke harkar nan lalai da ku za a yi. Ko mutum ya ba da gudunmuwansa ya yi, ko kuma yana ji yana gani Allah ya ɗauka ya miƙa mu wani. Ai mun sha gani yanzu ko ba mu ga wayansu sun zame ba, sai aka fasa, wasu sai wasu suka zo. To kuna ganin waɗanda ake ganin su ɗin nan ana ganin su ba musulmi ba ne, suna kallon abin ne, ran da suka fahimta za su zo su ba da gagarumar gudunmuwa, sai abin ya zama su sun ba da gudunmuwan da wanda yake ganin shi gadon gidansu ne ya koma baya, ya ce ba haka ake ba, ai ba su gada ba, wannan ai na san uban shi an ne. Oho, ko ma menene su sahabbai, manya-manyan sahabbai, iyayensu su wane ne? Ba duk sun bauta ma gumaka ba? To